Gwamnan jihar Katsina Dikko Radda ya bayyana cewar an yi maganin tsaro kashi 70 cikin 100 ko kuma kashi 60 a matsalolin tsaron da ke damun jihar ta Katsina. Wannan yana zuwa a daidai lokacin da ake lissafa jihar Katsina a cikin jerin jihohi biyu zuwa uku waɗanda suka fi fama da matsalar tsaro a faɗin arewacin Najeriya.
Amma dai abin da nake tabbatarwa, tsaro ya ragu matsalar shi a jihar Katsina baya kashi 60 zuwa 70.
Inda yanzu haka gwamna Dikko Radda ya ƙara da bayyana cewar cikin alƙawarurrukan da ya ɗauka akwai batun maganar matsalar tsaro, wanda kuma ya tunkare ta gadan-gadan kamar yadda ake gani. Radda ya bayyana haka ne yayin zantawarsa da kafar BBC cikin shirin suna a faɗa a cika, wanda suka wallafa shi a jiya Juma'a 26 ga watan 1 na shekarar 2024. Inda nan ne aka jiyo Dikko Radda yana bayani ɗaya bayan ɗaya kan irin nasarorin da ya cimma a jiharsa da yake jagoranta a matsayinsa na gwamna da kuma irin ƙalubalen da yake fuskanta. Wanda ya ƙara da bayyana cewar ɗaya daga cikin ƙalubalen da yake fuskanta wajen magance matsalar tsaro shine yunƙurin ɗaukar mataki na gaggawa a daidai lokacin da aka ji batun 'yan ta'adda a kowane yanki a faɗin jihar ta Katsina. Inda ya bayyana cewar kafin jami'an tsaro suka yi ɗauki, akan samu nawa har ta kai ga masu aikata aikin sun aikata ɓarnar sun bar wajen.
Mun yi alkawali na farko da muka yi shine na harkar tsaro, saboda mun ce insha Allah tsaro ne na farko, shine na biyu, shine na uku. Wannan kuma mun ma mutane alkawali cewa ba za mu ɗauko mutane daga garuruwan da ba shi tsaron ya dame su ba mu sa su a jami'an tsaron. Mun ce za mu ɗau 'ya'yansu, matasansu da ke wa'annan lungunan da ƙauyukan da abin ya shafa. Kuma cikin amincewar Allah, muna hawan gwamnati muka ba da fom, aka ɗauke su, aka yi masu training tare da jami'an 'yan sanda da na sojoji. Muka tantance 1,466, mun sai masu motoci 61 na Hilux, mun sai masu armour vehicle guda 10, mun ƙaro guda uku daga baya, mun sai babura guda 700 wanda muka raba ma yaran. To, ni dai ko jiya na je garin Jibiya inda aka kashe wannan dagaci da mutane 10, na je kaburburan suna yi musu addu'a, mun ga abu da ya dace. Amma dama ban ce na kawo ƙarshen matsalar tsaro ba, amma abin da na ce, in Allah ya yarda zan fuskanci tsaro kai tsaye, kuma na fuskance shi. Amma idan muka koma muka tambayi mutanen da suke wurin, kullum mutane su ne alƙalai. Amma dai abin da nake tabbatarwa, tsaro ya ragu matsalar shi a jihar Katsina baya kashi 60 zuwa 70.
Kaɗan kenan cikin jawabai na Dikko Radda yayin waccan tattaunawa da shi, wato gwamnan jihar Katsina kenan. Wannan yana zuwa a daidai lokacin da jihar Katsina ke cikin jerin jihohin da ake lissafawa da suka fi fuskantar matsalar tsaro a arewacin Najeriya, wanda ake samun kashe-kashen mutane tare da sace-sacen mutane a faɗin jihar ta Katsina. Wanda in za ku iya tunawa, ko a cikin wannan watan na Janairu, an samu kashe mutane tare da sace mutane ba karo ɗaya ba, ba karo biyu ba, ba kuma karo uku ba a jihar ta Katsina, musamman ma yankin ƙaramar hukumar Jibiya. Sai dai koya kuka kalli wannan batu na gwamnan jihar Katsina? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Metata.